An fahimci wannan? Da haka hatta shan ruwa sai da Annabi ya koya mana alaihi salatu wassalam. Idan ba ku manta ba, karatun Shama'ilul Muhammadiyya da muka yi da ku a Kwankwamawa, Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu cewa in Annabi yana shan ruwa alaihi salatu wassalam, so uku yake tsaya ya huta. In ya ɗora kwano a bakin shi, ya sha, ya sha, in ya ji yana buƙatar ya yi sheɗa, to sai ya aje kwano, wato ya sauke shi, ya kauda shi daga gaban shi, sai ya yi sheɗa. Sannan kuma karo na biyu ya sha, karo na uku sannan ya sha. Sannan kuma sai ya karantar da mu cewa yin haka ɗin yana da unhwani biyu. Unhwani na farko, ka yi jin daɗin ka sha ruwa ka ƙoshi. An fahimta? Kagan kana sha a hankali a hankali, so ɗaya, so biyu, har so uku, maƙoshinka in ma ya bushe zai shiga. Saɓanin wani lokaci in kana da ƙishirwa da yawa, in baka tsaya sheɗa ba ka huta kwal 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 kwal, cikinka zai cika amma maƙoshin bai shiga ba. Wannan musamman ga azumi. Sai mutum ya ce cikin shi ya cika, amma dai mai maƙoshin yana bushe, saboda baka yi irin shan ruwa na sunna ba, baka biya ba a hankali. To kaga wannan ta ɓangaren unhwanin hucewar ruwan, za ka yi jin daɗin hucewar, sannan kuma za ka yi ƙoshi, za ka yi ƙoshi. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisin sai ya nuna cewa in za ka sha ruwa ba ka sheɗa a cikin kwano. Shi kuma yin sheɗar a cikin kwano yana da illoli guda uku. Illa ta farko, mai yiwuwa kana ɗauke da cuta ta rashin lahiya, wanda idan ka sheɗa a cikin kwana, ba maki wannan ƙwayoyin cutar za su hwaɗa a cikin kwana. In wani ya zo ya sha, da izinin Allah madaukakin sarki cutar nan na iya kama shi. Tunda akwai cutar da ta ɓangaren sheɗa ma kana iya ɗaukar ta. An fahimta? Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, tana iya yiwa lahiyar ka kalau, amma in kai sheɗa cikin kwano, ba ma ke zamanto a hancinka ko ta ƙazamta ko busassar majina ko abin da ya kama da haka ta hwaɗo a cikin kwano. A ganin ta hwaɗo me wani ne in ya gani ba zai sha ba. Galibi mutane na tsantsenin irin wannan. Sannan in baka tsaya sheɗawa ba, kai ta sha, kwanan na gare ka, mai iya yiwuwa ruwan su shaƙe ka. Shaƙe wannan zai sa ka yi tari, tarin na ya hwaɗo cikin ruwa, ko yawon ka miyanka su zubo a cikin ruwa ko sauransu. To don saboda waɗannan illolin da makamantansu da kuma lafiyar jikinka, ya sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan za ka sha ruwa kada ka yi shiɗa a cikin kwano. An fahimci wannan? Sannan a babin shan ruwa yana daga cikin ladubba abin da yake kamala, in za ka sha ruwa kar ka sha a tsaye. Wannan duk mun yi bayani shi a karatun Shama'il, cewa abin da yake al-afdal shine za ka sha ruwa ka sha a tsugunne ko a zaune. An fahimci wannan? Sannan kaga inda moɗa ne, da hannun dama za ka sha. Wannan shi ma bayani ya gabata a baya.